Ce ka yi tilawar abin da aka maka wahayinsa na littafin Allah, Alƙur'ani. Sai Allah ce wa aqimis salata, kuma ka tsayi da sallah. Waɗansu malamin tafsiri suka ce wannan dalili ne mai ƙarfi akan karanta Alƙur'ani da kake yi a sallah ba zai ɗauke maka karatun Alƙur'ani da Allah ya ce ka yi ba. Ka san wani shi da Alƙur'ani sai dai su haɗu a sallah, amma bai da lokacin da zai ɗau Ƙur'ani ya karanta. Allahu akbar. In dai zaka ji Ƙur'ani a bakinsa, to sallah zai yi. Amma in ba sallah ba, bai da time na Alƙur'ani. Wani wannan Ƙur'anin da ka gani, wallahi ya fi wata 3 bai ɗauka ya buɗe ya karanta. Watlu ma uhiya ilayka min alkitabi. Allah ya ce ka karanta abin da aka maka wahayinsa na littafi, ka karanta ma al'ummarka abin da aka maka wahayinsa na littafin Allah. Sai ce kuma wa aqimis salata, ka tsaye da sallah. Kaga wannan karanta Alqur'anin daban, tsaye da sallah daban. Ina jin Suratul Kahfi ne nan ma ya ce utlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik.
ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا.
Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik, kayi tilawar abin da aka maka wahayinsa na littafin Ubangijinka. Utulu ma uhiya, watulu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik. Allah ce kayi tilawar, ka karanta abin da aka maka wahayinsa na littafin Ubangiji. Duka umarni ne da karanta Alkur'ani. Wallahi jama'a, mu tashi game da al'amarin Alkur'ani. Fa ba ƙaramin ci baya ba ne, ba fa ƙaramin ci baya ba ne malam a ce baka iya Alkur'ani. Ba fa ƙaramin ci baya ba ne, ba fa ƙaramin walakanta kanka ba ne, ba fa ƙaramin walakanta kanka ba ne a ce baka iya karanta Alkur'ani ba. Ka yarda Allah shine Ubangijinka? Ka yarda Alkur'anin nan Allah ne ya saukar da Qur'ani, kuma ba ruwanka da Qur'ani? Watsi da Qur'ani fa watsi da Allah ne. Watsi da Qur'ani fa watsi da Allah ne. Allah fa zai tambaye ka akan Alqur'aninsa. Wakalar rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura.
إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai karan waɗansu cikin al'ummansa akan fa sun kaurace wa Qur'ani. Wakalar rasulu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rabbi, ya Ubangiji, inna qaumi, mutane na, wasu daga cikin al'ummata, ittakadu hadha alqur'ana mahjura, sun riki wannan alqur'anin abun kauracewa, ba ruwansu da shi. Allah kaurace ma Qur'ani. Ya kamata kowa ya tashi ya gyara. Yana da wahala ka samu wani abu da ake neman kusanci a gun Allah da shi kamar karatun Alkur'ani. Shi Alkur'ani ko baka san fassaransa ba, kana karanta shi ibada ne. Kowane harafi ɗaya kuma lada 10 ne. Malam, ka kalli garaɓasan da yake cikin Ƙur'ani. Kowane harafi lada 10 ne. In ka ce bismillahir rahmanir rahim, ba'un ɗin lada 10 ne, sinin ɗin lada 10 ne, mimun ɗin lada 10 ne. Don Allah baka iya ba, baka zalunci kanka ba. Ga albarkar da ke cikinsa. Duk lokacin da za ka yi mu'amala da Ƙur'ani, mu'amala ta gaskiya, rayuwarka za ta yi albarka, don littafi ne mai albarka. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, littafi ne da muka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mubarakun. Allah ce mai albarka. Matukar za ka yi alaka da Qur'ani, wallahi da ka yi albarka. Kuma a ce har yanzu ba ruwanka da Qur'ani, har yanzu ba ruwanka da Qur'ani. Kaga yadda mutanenmu suke rayuwa. Duk takardar da ake buƙata mutum na rayuwar duniya ya samu, ya samu. Zai daga wannan ya yi kaza, wannan kos kaza ne, wannan kos kaza ne, wannan na kaza ne, wannan na kaza ne. Ba yi da kos ko na shekara ɗaya akan Alkur'ani. Duk wannan abin da ya haɗa na ilimin mukan rayuwar duniya, ilimin addini ba yi da na ɗan naziri. Inda za a ce ya tada ikama, ba zai tada ikama daidai ba.
Inda za a ce ya kira sallah, ba zai kira sallah daidai ba. Inda za a ce ya ja sallah, ba zai yi karatun sallah daidai ba. Inda ƙabli da ba'adi za ta shiga cikin sallarsa, bai san yaya za a yi gyara ba. Don Allah, wani irin rayuwa kake yi? Don Allah, wani irin rayuwa kake yi? Wani irin rayuwa kake yi? Wani irin rayuwa kake yi? Duk abin da ake nema, duk abin da ake nema na rayuwar duniya kana faɗi tashi a kansa. Amma lahira ƙafarka tana naɗe. Lahira ƙafarka tana naɗe. Mu tashi ma wannan. Mu tashi ma wannan. Ka tashi ka fahimci addininka. Ka tashi ka fahimci addininka. ‘Ya'yanka ba za su maka addini ba. Akwai ɗan da zai ma sallan azahar ne? Akwai wanda zai ma sallan isha'i ne? Babu. Babu. Saboda haka mu tashi, Allah ya yi umarni mu karanta Alƙur'ani, mu riƙe Alƙur'ani, mu san ma'anan Alƙur'ani, mu dinga tadabburi, muna nazari game da ma'anonin Alƙur'ani. Shiriya ne duniya da lahira. Shiriya ne duniya da lahira. Amma kar ka miƙe kafa, kar ka miƙe kafa, kar ka miƙe kafa. A je a saka a ramin nan baka iya karatun Ƙur'ani ba, kar ka yadda. Ba ka tashi ka san me kake ciki. Allah ya ce, "Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi," ka karanta abin da aka maka wahayinsa min alkitabi, na littafin Alƙur'ani, wa aqimis salata, kuma ka tsaida sallah. Kun ji maganan tsaida sallah. Tsaida sallah ya shafi yin sallah akan lokaci. Tsaida sallah, a samu kushu'i a cikin sallah. Lokacin da ka kabbarta sallah, to ba komai gaba gare ka sai sallar da kake. Shine allazina hum fi salatihim khashi'un. Ka koyi sallah irin sallar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka annabi ya ce, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Kar ka dinga sallah irin sallar da kaga mutane suna yi. Akwai wanda yayi sallan, ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai sallama, annabi ya ce, "Ka koma kai sallah, ba kai sallah." Ya sake yi, annabi ya ce, "Ka je kai sallah, ba kai sallah." Ya sake yi, annabi ya ce, "Ka koma kai sallah, ba kai sallah." Saboda haka ba kowace sallah ce ka jojjona ta take zama sallah ba. Annabi yakan hau kan abu mai tudu ya yi sallah, ya ce, "Ku kalli yadda nake sallah." Sallah koyanta ake, gyaran mashin ma aka koya, balle sallah. Koya ake yi, koya ake yi. Tsayuwa da ka yi ka koyi sallah, yadda ake tsayuwa, yadda ake ruku'u, yadda ake sujuda, yadda ake komai koya ake, komai koya ake.